يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
To wal mujtama'ul islami, wato abin nan taruwan musulmi dai, jama'a musulmi inda sun ka faru shi a ƙauye shi akwai masu ƙarfi, wa agani akwai wadatattu, wa du'afa akwai masu rauni, wa fukara akwai talakawa. To ya hataju du'afa wa ila musa'ada, masu rauni suna neman taimako. Kun fahimta ko? Ziyadata ala alwajib don min kibali auliya a ƙauya daga wajen masu ƙarfi. Wa ya kusu mu islam, saboda haka musulunci na faɗaitar da musulmi ala tilka musa'ada, a bisa ga wannan taimako na at-tadwiyya ko wato ta nafila ziyadatan alal wajiba. An ce ga zakka, bayan anan kuma ana son ka ƙara allati rufa qadaruha, wanda yake wajiba ita an ka san gwargwadonta, don kun ga wajen dukiya 1 bisa 40 kuɗi, in wajen dabbobi ne abin nan wajen tumaki 1 bisa 40, wajen shanu 1 bisa 30, bisa ga sunan dai. Amma bayan kanan kuma ana son ƙari mustahabbi. Wa min jinsi ko wa min ayyi jinsi min al-mali, daga kowane nau'i na dukiya ta kunu, kowane ne wato akwai yadda an ka ce a bayar wajibi, sannan kuma akwai ƙari na mustahabbi. Wa mal musa'adatu bi tatawwu'i fala yuqayyiduha an-nafs, amma musa'ada taimako wanda yake na alheri wato babu nasi wanda ke cewa ga yadda mutum zai yi, sai dai gwargwadon iyawarka. Don haka ga shi nan yaf'aluna ma za yunfiqun, suna tambayar ka ya Muhammad, su musulmi ne suke ciyarwa da an kace ku ciyar don Allah, ai allazi yunfiquna wanda suke ciyarwa. Wasailu amru ibn jamuh wa kana shaykhan za mali, tsoho ne mai dukiya. Fa sa'al nabi sallallahu alaihi wasallam amma yunfiqu, ni ne zan ciyar daga cikin dukiyarsa, wa ala man yunfiqu, kuma wane ne ya kamata in ba? Kul kace, wato kace musu ma an faƙatu min khairin, duk abin da kun ka bayar na alheri ko wani iri ne, kaɗan ne ko mai yawa. Wa fihi wannan kuma ya nuna mai ciyarwa allazi huwa ahadu shiqqai su'ali, domin ba a ciyarwa sai akwai mai ciyarwa kenan, kun wanda ko da kuma wanda za a ba. Wa ajaba anil musarrif ko yaji jawabi ga mai bayarwa allazi huwa shaqqul akhar, wato mai bayarwa din bi qawlihi, wato wancan musarrafi, wato mai bayarwa anil masarafi, wato wanda ake ba, allazi huwa shaqqul akhar, wanda yake shine taji na ɗaya na biyu. Dan ya faɗi wato kenan akwai abin bayarwa da mai bayarwa. Musarraf wanda ake ba, allazi huwa shaqqul akhar, wanda yake shine taji na biyu na uku. Bi qawlihi, in za ku bayar falil walidaini, ku ba uwaye, uwa da uba, wal aqrabina, da wanda sun kafi zumunta gare ku, wadanda sun kafi kusa, wal yatama, da marayu waɗanda yake ba su da ubanni, wal masakin, da miskinai waɗanda yake ba su da abinci, wannan sabil, da bako wanda ya taho ba shi da abinci yana neman agaji, waɗannan su za ku ba. Kun fahimta ko? Wannan sabil bako. To ai hum auladi, in za ku ba da alheri waɗannan su sun kai cancanta da wannan alheri. Wa ma tafa'alu min khairin, kuma duk abin da kun ka aikata na alheri na ciyarwa ko wani sa, in dai aikin alheri ne, fa inna Allah bihi alim, ubangiji masani ne gare ku, huwa mujazin alai, zai saka fa gare shi. Wa lam yadhkur fiha sa'ilina ko da ambaci waɗanda sun kai tambaya ba, abin bai ambaci waɗanda masu roƙo ba, wanda ka bai ambaci bayi ba waɗanda za a yanka, kamar fil ayatul ukhra, kamar yadda yake cikin wata aya. Iktifa'an bi umumi qawlihi wa ma tunfiqu min khairin, domin ya ce abin da kun ga ciyar na alheri, fa innahu shamilun li kulli khairin, ya gama kowane alheri wa qawli au li ayyi masdarin, ga kowace jiha. Wa yufhamu min as-sunna, an fahimta kuma daga sunna, ba daga nafsin hadisi ba, daga sunna annabi, annan nafqata alwalidaini alfaqirain wajiba, ciyar da uwaye, uba ko uwa, su da su ba alheri ɗaya ne ba ne, wajibi ne. Kun gane? Wa kadhalika ala auladi, mutum ya ciyar da ƴaƴansa a sigari ƙanana Allazina la mal lahum, wanda ba su da dukiya, shi ma wajibi ne, amma in dan kana da tashi dukiya, shi kenan shi da kansa. Wa ma ada zalika min jihati qarabati, abin da ba wannan ba wajen zumunta, ko huwa khairun, alkhairi ne, wala ta wajibi ba wajibi ba. Uwa da uba banda kaka bai cikin waɗanda ake kafiyar. Sannan da ƴaƴanka kawai ƴan ƙanana, banda jikoki ne da bai malaki da su ko banin su da su. Kun gane ko?
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ana ba ta. Taqaddama, ya gabata, anna dhikra ko an zakara kalaman ya ta'allaqu bi qital Quraish, wato ya gabata cewa an ambaci wani abu na yaƙin Quraishawa cikin hurmi ko wal infaq ala jihad, da ciyarwa da jihad fi sabilillah, don a abin nan wanda ruwan wancan ya su ɗaya ne mutanen hurmi ko wa anna tarkahu ilqa'un bin nafs, kuma ya ce in ba ciyar ba kuma barin abin nan jihadi je kai ne ila ta halaka zuwa ga halaka. ثم ذكر هنا حكم قتال الكفار على الأمم. Ka gane ko? Anan ya ambaci yaƙin kafirai gaba ɗaya, wata kenan an wuce Quraishawa kenan, yanzu na duniya ne gaba ɗaya. Wa qala ta'ala, Allah ya ce kutiba alaikum alqital, wato an wajarta muku yaƙi lil kufari da kafirai, ay qurida wato farda aini, wato farilla aini ne in dakalu biladakum, har in kafirai sun ka shiga garin ku, to kowa wajibi ne ki ba abin nan, ki ba da nashi taimako ga yaki, wato wani bai isan mu wani. Wa farlu kifayati in kanu bi biladi, amma in suna garin su, wato nan farlu kifaya ne, ba a ƙyale sai an aika musu ga abin nan yaki, a kire su zuwa ga addini. In sun karɓa shi kenan mun zama ɗaya. In sun ki karɓa, a kire su zuwa ga jizya, wato don a tabbatar da kenan ba su niyyar su yi mana wani sharri. In sun yarda da ba da jizya, shi kenan su yi zama su akan addinin su. In sun kace ba mu yarda da ko guda ba, to kenan suna nan suna shiru, babu zama lafiya, wannan sai a yaƙe su. Kun wani da ko? To waɗanda za a ayyana su sai wanda kifaya ne, sai wanda waɗanda sun in mutane sun in gaba ɗaya musulmi ba su tafi ba, duk sun yi laifi. Amma in ka samu waɗanda suke sun isa, an ka aika da soja ya isa. Kitalu, an wajarta muku yaƙi, wato ku musulmi. Shi ne ya ce abin nan, wa huwa shi yaƙin kurhun lakum, abin ki ne gare ku, taba'an wato ga ɗabi'a, limita kafi don wahalar. Wa asa an takrahu shay'an, ana tsammanin kun ki abu, wa huwa khairu lakum, alhali shine alheri gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, kuma ana tsammanin kun ki abu, kun so abu, kamar zama a ce a zauna lafiya haka nan, wa huwa sharrun lakum, shi alheri gare ku. Limailin nafsi ila shahwat, domin rai kullum tana karkata zuwa ga shawoyi, almujibatu li halaka, wanda yake suna wajen da halaka. Ka ce a zauna lafiya, kana nan zauna a ya faɗo ka cikin gidan ka kashe ka. Wani kuri ha an takalifati, kuma rai kullum tana kyama, wato a aza musu wasu abubuwa na wahala, almujibatu li sa'adati, wanda yake su za su kai ta ga arzikinta. Ala Allah lakum fil qitali, wato kuna da kila kuna da yaki, wa in karihtum, ko da kun kaci kuna da khairu alheri. Wato wajibi ne ko da zai kun yaki, domin la'alla kullum ga Qur'ani wajibi ne. Li'anna fihi, wato domin abin da a cikin yaki, in mazafar wal ganima, ko dai ku ci nasara ku samu ganima, aw shahada, ko ku mutu ku samu shahada, wal ajr da lada daga wajen Ubangiji. Wa fi tarki, gabarin jihadi, wa in ahabbtum, ko da kun so shi, akwai sharrun sharri, li'anna fihi dhull, domin abin ya bar yaki akwai walakanci, wal faqri da talauci, wal hirman ajr da rashin lada. Wa manya manyan ko kamin su taho su ga kafirai sun suke da takalmin su sun riƙe. Wallahu ya'lamu, Allah ya san abin, Allah shi ya san abin da alheri gare ku, wa antum la ta'lamuna da ku ba ku san abin da alheri ba. Saboda haka kullum ku yi abin da yake ba abin da kuke tsammani ba. Kun gane ko? To ci gaba.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To wala ma kana qital mamnu'an fil ashhur al-hurum, lokacin da yaki wato ga an ce mun yaki, amma kuma an sani yaki da an haramta shi cikin kwanukan watanni na alfarma, su ne Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, ala urfin arab, kamar yadda Laraba sun ka saba sani. Bal fi millati Ibrahim wa Isma'il, ba ma al'ada ba, wato cikin addinin Ibrahim da Isma'il ba a yaki cikin waɗannan watanni. Wala budda min su'al fil islam. To yanzu ga musulunci ya taho, shi da sai shin muna nan kamar yadda mun ka sani? Hiya mutamirratun, wannan ya doge amsa wa auto kafat ko wancan hukunci ya tsaya kan. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce hal hiya mustamiratun am tawaqqafat, wato ya wannan ya doge ko ya tsaya. Fa qala ta'ala, Allah ya ce yas'alunaka an shahril haram, suna tambayar ka ga watannin alfarma, misali shi suna tambayar ka yaki a ciki, ai an hukumin kitali fi, ana tambayar ka hukuncin yaki cikin watannin watan alfarma, hal huwa jaizun, ya halatta? Kullahum, kace musu qitalun fi kabir, yaki ciki laifi ne babba, azimu mai girma ne wuzuran ga laifi, wa saddu an sabila, kuma hanawa ne ga hanyar Allah, domin sai hana zuwa aikin hajji, domin lokacin aikin hajji ne. Wa kufrun bi, kuma kafirta ne ga Allah, wato abin ayi abin da Allah ya haramta. Wa saddu an masjidil haram, kuma hana mutane ne daga zuwa masallacin Makka, wato masallacin alfarma lokacin hajji. Amma fa wa ikhraju ahli, duk da mutanen masallacin minhu daga masallacin, kamar yadda Quraysh sun ka yadda annabi sun ka yadda mu'minai daga nan, aka ya yi girma inda Allah wajen Ubangiji, ya yi girman zunubi wajen Ubangiji ne su talifi. Saboda haka sai in musiba bi sun ka haɗu, wannan haram wannan haram, amma haram guda ta yi tsanani, to sai ku digo da ta yi tsanani ku barka. Kun fahimta ko? Wal fitnatu kafirci wa shirku minkum ko wa shirku minkum, wato kafirci gare ku aka bar ya girma min katin daga kashi lakum gare ku fihi, wato ku bari a kashe ku ko ku koma ga kafirci ya yi tsanani kenan. A sai ƙara ku ya ce su wala tataharraju ayyuhal muslimun, don saboda kada ku yi kunci ga rai ga yaƙin su lin qitali fi, wato yin yaki cikin sa inda lura ta samu, ku yaƙe su domin yin yaƙin shi ne tsare addini ku, don ba ku yi haka nan ba sai a mai ku zuwa kafirci. Kun fahimta ko? Wala yazaluna, kafirai ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yarudduku an dinikum, har su mayar da ku daga addinin ku in su dawo in su samu iko. Kullum kafiri bai sauƙi, in dai ya sani akwai hanyar da zai iya hana ka addinin ka ko ya mayar da kai zuwa ga addini da to zai yi ta faɗa in ya samu iko. Wa man yartadi minkum, to Allah na yi muku gargaɗi, duk wanda ya yi ridda da gare ku an dini ya bar addinin sa, to fa ya mutu wa huwa kafirun, har ya mutu yana kafiri, fa wala kabira amalun, waɗannan ayyukan su na ƙwarai waɗanda sun kai ya ɓaci fi duniya wal akhirah, duniya da lahira, fala ta da biya, saboda ayyukan da yana alheri duk an wa ya ba a kula da su, wala sawaba alaiha, babu lada saboda su. Wa taqayyid bil maut alayhi, da an kace har ya mutu, ay al bisa da sahihi, yafidu annahu law raja'a ila al-islam, da mutun ya yi ridda sannan ya komo ga musulunci, lam yazul amaluhu, aikin da bai ɓaci ba, ko ya sabu alai za a ba shi lada, wala yajidu kuma ba zai sake shi ba kal haddi matsala. Amma wannan ga masaba Shafi.
Wato in mutum ya yi ridda ya shiga cikin kafirci, to sannan ba haka nan Allah ya shirya da shi ya musulunta, to ayyukan da ya yi tsakanin su ridda suna nan. ثم قبل على الكلام على الجهاد, sannan ya takidi ga magana akan jihadi, fa qala, ci gaba.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Sun kai imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wallazina hajaru, da wannan sun kai hijira, ay fara ku awtanahum, waɗanda ke sun rabu da garuruwan su ne da dan neman yarda Allah, wa jahadu fi sabilillah, kuma sun kai jihadi ga ɗaukaka kalmar Ubangiji, li ila idini, da ɗaukaka addinin sa. Wa rataba baina salasa, wato ya tsara tsakanin uku ɗin nan, wato imani, sannan hijira, sannan jihadi. Wato hada salatin asnafi ala hasbil waqi, kamar yadda suke faruwa kenan. Idil iman awwal ko, wato da musulunci shine na farko, awwal wato musulunci sai ko dan kuma hijira, sannan hijira, kuma jihadi. Wa abrada al-imana bi mawsulin, ya ce wallazina hadu ko innal ladina amanu, kun wanda ko wato abin ya kaitar da shi abrada al-iman bi mawsulin wahdahu li'annahu asl al-hijrah wal jihad. Don haka wato kenan ya ce innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu, wa inna an hada su ga abu guda, ga mawsuli guda. Wa huma far'an minhu, da hijira da jihadi ne ke ne daga imani. Wanda zalika jama'a kuma fi mawsulin wahidin, don haka tara su ga mawsuli guda, ya ce wallazina hajaru wa jahadu. Kun gane ko? Ulaika ashabul awsaf thalatha, ma waɗannan suwafi uku, imani da hijira da jihadi, yarjuna rahmatullah, suna fatan samun rahama Ubangiji, suna fatan samun lada Ubangiji. Wallahu ghafurur lil mu'minin, Allah mai gafara ne ga mu'minai ko mai jin kai ne gare su. Kun gane ko? To ci gaba.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
To
والآخرة.
To abin da musulunci na gaskiya yughayyiru al'adat, yana canzawa al'adu al-qabiha wanda ba su da kyau, wa yubaddiluha bi hamida, ya sai da sai ya kawo na ƙwarai. Ay yumitu ha shay'an fa shay'an, zai kashe su kaɗan kaɗan. Wala yufaji'uha mufaja'atan tunashiru an-nas, wato lokacin da Allah zai ɗebe al'adu ba gaba ɗaya zai ba su sai a ɗebe su gaba ɗaya ba, har mutane su ji tsoro fi awwal wahala tun farkon lokaci. Wal khamr wal maisir, wato caca, wato giya da caca, min al'adati kadima, suna cikin al'adu waɗanda yake da tsatsu azzalima, waɗanda yake ba su da kyau abin gari. Kuma ta ta ne, amma kada ku ciyar da abin da kuke buƙata zuwa gare shi, wato zai yi uwa an ku to zartar da rayukan ku. Wa fi qira'atin bi rabbi taqdir huwa, kun wanda ko huwa al-ahu kenan. Kazalika ai kama bayyana lakum ma zikra, kamar yadda an ka bayyana muku abin da an ka ambata, yubayyinu Allahu lakum al-ayati, Allah ke bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkarun, ko ta kuna tunani. Kun fahimta ko? Fi dunya wal akhirah, ku yi tunani ga al'amarin duniya ko ku yi tunani ga al'amarin lahira. Fata ku zu bil aslahi lakum fihi ma, ku riƙe abin da yake amfani gare ku, abin da yake fa'ida gare ku cikin ku. To ci gaba.
يسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
To wa yas'aluna, kuma suna tambayar ka anil yatama, wato hukuncin marayu.
Ma yulquna min al-harj, abin da suke haɗuwa da shi na kunci fi sha'anin, domin an ce cin dukiyar marayu haramun ne, to ga su da dukiya za a yi? Fa in akaluhum ya samu, wato in sun ci tare da su, da sun kaɗe dukiyar marayu suka haɗa ta su, yana yiwa su ci fiye da ta su. Wa in azalu ma lahum, in sun ka da dukiyar su ne amwalin daga dukiyoyinsu, wa sana'u lahum an sun kai musu abinci daban wa hadahum kan faharajin kuma, wato kuma akwai kunci ciki a ce abin nan kun ga kila zai zan ɓanna kuma, wato a haɗa da su yana yiwa a cire rabon su, kuma a waye su daban yana akwai wahala. To suna tambayar ka ga wannan hukunci. Qul islahu lahum khairun, kace kyautata musu wato da dukiyoyinsu da tarbiyyar ta da yi musu abin nan kan don ta karu, ai musu wasauci, wa mudakhalatikum, ko kuma ku hada da su, khairun ya ji min tarki dalika gaban wannan, ayi musu wasauci da dukiyarsu, sannan kuma a hada da taku da shi a ci gaba ɗaya, wannan ya ji amfani. Wato kenan abin da ya shiga naku ko ya shigo nasu, wannan Allah ya gafarta. Wa in tukhalituhum, in kun ka hada da su, ay tukhalitu nafaqatuhum bi nafaqatikum bi nafaqatihim, in kun ka hada wato ciyarwa cin abincin ku da nasu, wa ikhwanukum, dan uwanku ne, ai fa hum ikhwanukum, dan uwanku ne da dini ga addini. Wa min sha'anin akhi an yukhalita akahu, akwai daga sha'anin dan uwa ya hada da dan uwansa, ai falakum la kun samu ku yi haka nan kenan. Wallahu ya'lamu mufsida, Allah ya san mai niyyar sanna ya hada don ya ci ya yaudara. Min al-muslim ya san kuma wanda yake mai kyautatawa biha, fa yujazi kullu minhum, zai saka mu kowanne wanda ya hada da niyyar yaudara, Allah ya sani zai saka masa, wanda ya hada da niyyar alheri, Allah ya sani zai saka masa da alheri. Walau sha Allah la an takun, da Allah ya wahal da ku da ya wahal da ku, la dayyaq alaikum, da ya kunta muku bi tahrimil mukhalafati, ce ba hadawa. Kun ga wannan akwai wahala. Inna Allah azizun, Ubangiji mabuwayi ne, galibun ala amri, hakimun kuma hikima ne fi sun ga aikin sa. Ya hukumu bi ma taqtalihi hikmatu, Allah na yin hukunci ga abin da yake hikima ta hukunta yin haka nan, yan kana ya amfani. Wa tattasu lahu taqatul bashar, kuma ikon mutum yana yiwa yana ɗaukar wannan. Wa bi Allah yanalu muharajin wa tadiqun, kuma Allah na yin hukunci ga abin da wato kunci da tsanantawa bai samu mutane. Wa huwa dalilun ala ma tufiduhu kalimatu law sha'a minkum, wato wannan shine abin da wato kalmar law sha'a la'anatakum min intifa'i muqaddamatiha, wato kenan da Allah ya so wahal da ku da wanda ku sai da ku haka nan ba. To ci gaba.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
To akwai daga cikin abubuwa na haɗuwar mutane addaruriya waɗanda yake na lalura. Wato lil hajatil fardiyya, ga hajji buƙata kowane mutum shi kadai. Wato daga ciki azzawaji, aure, wata na ko da auratayya, wa ma ya ta'allaqu bihi ma da dalilin ke rayuwa gare su na hukuncin haila da hukuncin jinin biki da hukuncin sifa da mutuwar ɗayan ma'adinan ma'aura, ko mata ta mutu ko miji ya mutu. Fala budda fi bina'i mujtama'in jadidin min bayani kulli hadhihi al-umur. In da aka fa ajina wani abin nan taro mutane sabo, to sai an yi bayanin waɗannan, dan tilas ne sai an san aure, an san hukunce hukunce. Ala hasbi ma shara'a kullu fa an shara'a Allah, kamar yadda Allah ya sifanta su, ya shar'anta su. Fa qala ta'ala, Allah ya ce yanzu kenan magana aure za a yi. Wala tankihul mushrikati, kada ku auri wa asalin nakaha yayi jima'i.
To kenan ba jima'in ɗayan ka hana ba, ko ɗaura auren an hana. Don haka wato shi ya shi wala tazawwaju ayyuhal muslimuna al mushrikat, kar ku auri kafirai, ai al kafirat min gairi ahli kitab, waɗanda yake ba kitabawa ba, yahudu ba nasara ba, dabbori da sauran arna duk wato ba a iya auren su. Mun fahimta ko? Idan arniya mutum yana arniya, matar shi arniya ba kiristoci ba, sun ka ya musulunta, aure ya walwale. Haka nan ita in ta musulunta aure ya walwale. Kun gane ko? Amma kirista in ya musulunta, matar shi kirista, auren sa bai walwale ba, in ta ce yana iya zama da ita haka nan. Domin ya halatta musulmi ya aure kirista.
Dan masu bori ne duka.
Ku aure abin nan kafirai masu shirki hatta yumin, sai sun yi imani. Wala amatu mu'minatun khairu min mushrikatin, mace mu'mina, baiwa mu'mina ta fi auren ta ya fi ya wadda abin nan mai shirki. Fihi raddun ala ta'yid man tazawwaja amatan, wannan yayi raddi ga wanda ya auri baiwa. Wa tarjibi fi nikahi mushrikatin qurra, ko kamar a ce a auri iya mana kafira ya fi auren baiwa. A ka auri baiwa musulma da ka auri ya wadda yake kafira. Walau ajabarkum, ko da ku matan, wato ko da ita ka abin nan kafira ta ba ku shawa ni jama'a da hadin kanta ma da dukiyarta. Wa hadha makhsusun bi ghairi kitabiyat, wannan an keɓance shi banda kitabawa, ana iya auren su. Bi ayatul musanat min alladhina utul kitaba, waɗanda an halatta abin nan ƴaƴa daga cikin mutanen littafi Yahuda da Nasara ana iya auren su, su kuma bayan su ba aure. Wala tankihu al-mushrikati wala tunkihu al-mushrikina, ku waliyai kada ku aurar da ƴaƴanku wato ga abin nan masu shirki, ai al-kufar al-mu'minat, kada ku aurar da kafirai mu'minai hatta yu'minu, sai sun imani. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin, auren bawa mu'mini ya fi daga abin nan ɗa wanda ya mai shirki. Walau ajabakum, ko da shi ɗan nan ya ba ku shawa don dukiyar shi wa jamali ko don shawansa. Ula'ika, su mutanen shirki waɗannan, yad'una ila an-nar, suna kiran mutane zuwa ga wuta, ai bi du'a'ihim ila al-amal al-mujib laha, domin suna kiran mutane zuwa ga aiki mai wajabta musu shiga wuta. Fala taliqu munakahatum, saboda ka auren su auratayya da su ba ya halatta, bai kamanta. Wallahu yad'u, Allah na kira ala lisani rusuli, Allah na kira bisa ga harshen manzanninsa, yana kiran mutane ila jannati, zuwa ga aljanna maghfirah da gafara, ai al-amal al-mujib lahuma, yana kira zuwa ga aiki mai wajabtar da samun aljanna da gafara. Bi iznihi, da yarda shi, ai bi iradati, wa tajibu ijabatu, wajibi ne a karɓa ma Allah bi tazwij awliya'i, saboda haka in za ka aurar, ka aurar ga masoyan Allah, in za ka aura, ka aura daga masoyan Allah. Wa yubayyinu ayati lin-nas, kuma Allah na bayyana da ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatadhakkarun, ko cewa za su wa'azu.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
To wa yas'alunaka anil mahid, kuma suna tambayar ka hukuncin haila, wato kenan wurin haila, wato ko ita haila kanta ana yi ake mata mahid, su zan abin nan jinin haila, aw makani, ko wurin haila, wato kenan lokacin da yake fita, ya halatta ai jima'i ne. Ma za yi fa'al bin nisa'i fi ni ake a mai za a aikata da mata lokacin haila ko a wurin haila? Qul huwa adan, kace shi haila wato kazanta ne azai, aw mahallu, ko wurin sa kazanta ne, cuta ne, yuzi man ya karbu, yana cutar da wanda ke kusantar mace cikin haila, yana cutar da shi. Fa atazu lin nisa, ku nisanci mata, ku nisanci kai sakin su fil mahili, cikin haila, ai wakata lokacin haila, aw makanu, ko wuri, wato kana iya gama jiki da ita amma haram ne ka take ta wurin haila. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su bil jima'i, da yin jima'i, hatta ya tsakurna, sai sun yi tsarki, bi sukuni ta ya tsakurna wa bi tahdida ya tsakurna kenan. Wal ha wa fi wal ha Wal ha'u wa fihi idgamu ta'i fil asli, wato yatahharna kenan da ta'i, ai yadda suna sai sun wanka ba da yin bayan yanke. In an ce yatahharna kenan sai sun yi tsarki, sai sun yi wanka.
Yatahharna.
Yatahharna. Wa idza tatahharna, wato har in sun kai tsarki, sun kai wanka, fatuhunna, ku zo musu, min haythu amarakumullah, inda Allah ya umarce ku, bi tajannubihi, da nisan ta cikin hail, lokacin haila, wa huwa al-qubul, shine daga gaba, ba a jima'i daga baya, sai dai daga gaba. Wala ta'taduhu ila ghairi, kada ku ƙetare gaba zuwa daga dubura. Inna Allah yuhibbu, Allah na so ko yana girmamawa, yana sakan kama tawwabi masu tuba min zunubi, daga zunubai, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son masu aiki da tsarki, min al-aqdar, wato masu tsarki kansu daga kazanta, min al-ityani fi ghairi mata, ba suna zuwa inda ba bai kamata a zo ba, aw mujama'atul haid, ko suna nisantar jima'i da masu haila, aw al-mutatahhirin bil ma'i, ko masu tsarki da ruwa, min al-janaba, daga janaba, wal ahdath, da hadasa. Wa karrara qawluhu yuhibbu dilalata ala ikhtilaf al-muqtala, wato don a nuna kenan a hukunta hukunta suna sabawa, lil mahabbati wa takhtalifu al mahabbat, ko wato sabawa kenan ta kan abin nan. Wato lokacin da suke haila haram ne a take su, kuma ko sun kare haila ba a iya tashin su sai sun yi wanka. Sun gane?
Kawai ko An ci kuma a kusa da su ya zaka
sai tashi kawai. Kana iya mubashara, gama jiki, ba ya hana ka kwanta gado guda da ita. Ka gane ko? Ka sa abin nan jautanta.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
To nisa'ukum harsun lakum, matan ku wato gonakin ku ne. Ai mahallu gare ku, wurin shuka ku ne, wato inda kuke shukawar 'ya'ya. Fatu harsakum, ku zo ma gonakin ku, ai mahalluhu, wato wurin shuka din, wa huwa al-qubul, shine daga gaba. Anna shi'tum, duk yadda kun kaso, wato in mutum zai yi jima'i da matarsa duk yadda ya so, min qiyamin, ko da tsaye, wa qu'udin, ko da zaune, wal tija'in, ko daga kwance, wa iqbalin, ko ya fuskance ta, wa idbarin, ko daga baya gare ta. Wa huwa raddun lima yuqalu fil jahiliyya, wannan ya hana abin da ake faɗa cikin jahiliyya, aw li qawli yahud, ko abin da Yahudawa ke cewa ma atamra'atahu min qubuliha, wanda ya zo mu matar shi daga baya. Min jihati duburiha, daga wajen bayanta, ja alwaladu ahwan, da zai zo yana dubin gora da karkatattun idanu. Wato Allah ya ce a'a, duk yadda kake so ka samu kai. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, fi amrihi wa nahyihi, ga abin da yayi, wa qaddimu li anfusikum, amma kuma in za ku yi jima'i ku gabatar da wani aiki na kware don kawunan ku. Ka tasmiya, kamar mutum ya ce bismillah inda jima'i, wato da nan ce wanda yake bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannib shaytana amma razaqtana. Allah da sunan Allah, Allah ka nisantar da shaytan daga gare mu, kuma ka nisantar da mu daga shaytan, daga abin da ka azurta mu. To in an kaddara maka ya samu da a wannan lokaci, Allah zai tsare nan daga shaytan. Alamu annakum mulaqu, san wato ku masu haɗuwa da Ubangiji ne, bil ba'si, da tashin kiyama, fa yujazikum bi a'malikum, ya saka muku da ayyukan ku. Kun gani kenan, wato musulunci bai bar komai ba, hatta ga yadda mutum ke isa ga iyalin sa ba bari ba. Wa bashiril mu'minin, kuma kai bushara ga mu'minai, alladhina taqaw, sun ka ji tsoron Allah, bil jannati, aljanna. Ku duba ma jima'i in ka yadda Allah ya ce an ce ayi ma bushara da aljanna. Wa idza kana al-amru ya'muru bi taqwahu, wa idza kana Allah ya'muru bi taqwahu fi ityani shahawatil mu'min, in ya ba Allah na cewa yana umarni ka bi abin da yake ga lokacin da za ka zo mashawarka, wa fil kayfiyati allati amarahu biha, kuma ga yadda za ka yi. Kun fahimta ko? Wa wa'ada bil jannati, kuma yayi wa'adi da shiga aljanna, liman ittaqahu, wanda ya bi abin da yake shi, wato ga wannan aiki, wa amana bi, kuma yayi imani da shi. In ya zan wannan ma sai an ce kai yadda Allah yake, to fa kaifa liman ya'ti ghayra zalika? To in ya zan sauran ibadodi fa, wanda yake Allah kake cewa ba ka, amma kuma kai yadda kake so. Min umuri ibada, na ayyuka al ibadodi al khalis na wanda yake waɗannan cikin an Allah ne.
Wannan da yake na shawar ka ne an ce sai ka yarda Allah yake. To balle wanda yake dama an ce Allah ɗaya kamar sallah ko sauran ibadodi, kana iya yadda ka ga dama. To ci gaba.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
To wannan jumlatul mu'amala al-ijtimai, akwai daga jumla abubuwa waɗanda yake na haɗuwar jama'a Allah fi mutul abrad, waɗanda yake suna shafan mutane, al yaminu bihi, wato rantsuwa da Allah, balle ma tsakanin lokacin amar wai tsakanin abin nan. La yan bajil musulmi an yahlifu billah, baya halatta ga musulmi yayi rantsuwa da Allah illa fi shay'in muhimmin, sai ga babban al'amari, mimma la budda fi zambin da yake tilas sai yayi rantsuwa min sai ya rantsuwa gare shi. Kun hanta ko mai da komai ga Allah, wallahi komai da mutum ya ce wallahi, wannan akwai rashin girman Ubangiji. Wala taj'alu Allah urdatan, kada ku sanya Allah rantsuwa da shi urdatan, wato sababi. Abinda urda kamar abin da ana harbi, abinda ake an kasa, abinda an kasa don a harbe shi, target, ni sunan shi da Hausa? Garam kambu shine. Kada ku sa Allah wato kambu, rantsuwa da Allah ya zan kambu da imanukum da rantsuwoyin ku. Ai nasban laha, wato ku kafa abin rantsuwa da Allah bi an tukusirul halfa bi, ku yawaitar da rantsuwa da Allah, walau ala amrin sadiqin wa khairin, ko da al'amari ne na gaskiya kuma ko da na alheri ne, kada ku komai sai sunan su. Wa ka an yahlifa al-mar'u ala kulli khairin, ko wani alheri zai sai ya ce wallahi zan yi, arada shi da wanda ya dubi aikin sa an ya fa'ala huwa, to wanda zai ce wallahi sai yayi, fa hadha makruh, wannan an karhanta shi, lima fihi min ibdal ismihi ta'ala, domin wato da girma sunan Allah abin yana faɗi kenan yadda ya ga dama. Mutum yana irin wannan ko da sunan ubanki. To fi kulli shay'in yahlifu alai, ko ya rantsa da Allah, qalil aw kathir, wato abu kaɗan ne ko abu mai yawa ne, azim aw haqir, babban abu ne ko wadakantacce. Aw al maqsud, ko abin da ake nufi annahyu anil halifi, wato ran hani da rantsuwa da sunan Allah, walau ma rasan da ko sau guda ne, lima fihi birrun wa ma'ruf, wato ga abin da yake akwai aikin alheri, ka ce ba zan yi ba wallahi don ka yanke. An tabaru, wato kada ku yi rantsuwa don ka ku yi alheri, wa tattaku ko wato abin nan wa tukuruhul yamina ala zalika, wato wa tukrahu al-yamin, an karanta yin rantsuwa ala zalika bisa ga haka nan, lima fihi min istidlal fi, don kenan ba girma sunan Ubangiji ba ya ta'ala. Aw al harfi an tabarru, ko kai rantsuwa ba za ka yi alheri ba, wa tattaku, ba za ka yi abin da Allah yake ba. Wai kan fihi al-hins, in mutum yace wallahi ba zai wani alheri ba, to an so yayi, in ya so ya kafara. Wa yukaffiru bi khilafiha ala fi'l al-birr, wato kenan in ya ba aikin alheri ne kace wallahi ba zan yi abu kaza ba wanda yake alheri ne, to sai ka yi, in ya so kai kafara. Wani hau bi fa hiya da'atun, wato aikin da'a kenan, ko ka ce ba za ka yi kayan rantsuwa, to ka yi, in ya so kai kafara ya fi. Fala ya hanifu, amma in yace wallahi zai yi, to wannan shi yi, bal ya fa'al mahluf alai, shi abin da an yi rantsuwa ma alkaraha, ko da yake wato abin nan da yake wallahi zan yi ya yi karhanci fil halfi da rantsuwa, lima ta kaddama ne su zalifi ta'ala, domin kenan kamar ba ka iya komai sai ka yi rantsuwa, ka baka girmama sunan Allah ba. Wa tuslihu bainan nas, to kada ku yi rantsuwa cewa ba za ku yi sulhi tsakanin mutane ba. Ai la tamtani min fi'li ma zikira, kada ku ki aikata abin da an ka ambata min albir na aikin ba'a wa nahwi da makamancin sa, idan halaftum alai, in kun kai rantsuwa a kan sa. Bal iku, ku zo ku gyara, ku yi aikin alheri, wa kasiru, ku yi kafara. Aw la tahlifu alai, ko kar ku yi rantsuwa akan aikin alheri da kun kace ba ku yi. Bal if'alu, ku aikata shi bi ghairi ta'arrudin da harin, ba da kun abin nan bisa ga yin rantsuwa ba, billahi da Allah. Wallahu sami'un li aqwalikum, Allah mai ji ne ga maganganun ku, alimun ko masani ne ga halayen ku. To ci gaba.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Akwai sauran magana To La yu'akhidhukum Allah bil lagawi, Allah bai kama ku da rantsuwar abin nan, rantsuwar lagau ya fasa rantsuwa. Alqaim fi amanikum, wanda yake ya samu cikin rantsuwar ku. Wa hiya an yahlifa ala shay'in ya'rifu husulahu haqiqatan, mutum ya ce wallahi abu kaza ya auku, ya san haka nan ya auku, ko ku audan nan ko ku bisa ga zato, ko ya fara shi sai bayyana sai ba shi ba ne abin da yake tsammani. Wa yuqalu inda Shafi, wato kenan nan babu kafara gare shi domin yayi rantsuwa akan aqidar shi. Wa yuqalu inda Shafi, wato amma wannan shine mazhaban Malik, amma Shafi'iyya huwa ma yasbiqu ilayhi lisan, shine abin da harshe ke rinjayen mutum mun gairi kafin ba da niyya ba, na la wallahi, kamar a ce kai kaza, la wallahi ban yi ba, wato wannan kun ga ba ai da niyya ba, wato ita ce lagawul yamin wurin Shafi'i. Wala isma fihi, babu zunubi gare shi, wala kafara, kuma babu kafara. Kun gane ko? La isma ba wawu ba ne, alif ne. Wala isma fihi, babu zunubi gare shi, wala kafara, kuma ba yin kafara ga lagawul yamin. Walakin yu'akhidhukum, amma Allah na kama ku bima kasabat qulubukum. Kasabat ne ya ke ta. Wato Allah na yi muku kama ku da abin da zukatan ku sun ka aikata. Wato kenan sun dalili min al-aymani, wato na rantsuwa, idza halaftum, in kun kai rantsuwa. In ma yamin birrin, ko dai ki rantsuwar wato zai mutum zai yi ka kaulika in fa'altu, wato wallahi in na yi kaza abu kaza zan yi, wato kenan abin nan tilas kenan. Aw hinsin la fa'altu, ba zan aikata ba, wallahi ba zan yi ba, ita ke cewa yamin da hinsi. Fahim wal kafaratu bil hinsi. To nan sai mutum yake wallahi sai na shiga gidan nan, inda ya shiga to akwai kafara, ko kuma wallahi ba zan shiga ba, sannan an kafa ya shiga, to shi kuma sai ya kafara. Wa amma ga musu, amma rantsuwa ta gamu ya san abin nan ƙarya ne, kamar irin wanda ake yi cikin wurin shari'a, mutum ya san ƙarya ce shi rantsuwa. Bi an ya halifa ala shay'in ya'rifu khilafu, ya rantsuwa ya san abin ba haka yake ba, fa fihi al-ithm, nan akwai zunubi gare shi, za ka fara babu kafara, ya yi kafara neman gafara dai dai. Wa yutlabu min tawbah, ana neman ki tuba, wal istighfar, da neman gafara. Wallahu ghafurun, Allah ko mai gafara ne lima kana min lagaw, ga abin da ya aukuna lagaw ne, alimun ko mai hankuri ne bi ta'khiril uqubati, ga jinkirin ayyan azaba mutai ga wanda ya cancanta, ya cancance ta. Har yau dai akwai saura. To ci gaba.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
To wannan nau'in yamin, akwai daga nau'in rantsuwa al-ila'u, wata irin rantsuwa ce fa mutum ya ce wallahi ba zai taki matar shi ba don ya wahal da ita. To in ya zan lokacin da ya ce wallahi ba zai take ta ba, in yana nufin fiye da wata 4, to alƙali zai raba su. Minan wato minan to hukumu, abin da hukuncin sa lil ladina yuluna min nisa'in, ga waɗanda suke rantsuwa ga matan su ce wallahi ba za su jima'i da su ba. A suna da tarabbusu arba'ata ashhurin, jinkirin wata 4. Wato in ka kai ƙara wani alƙali, sai alƙali ya kai daga abin wata 4 daga ranar rantsuwa ko kuma daga ranar ɗaukakawa. Fa in fa'u, in suka komo da ubiya cikin watan 4 din, aw ba da ha anil yamin, ko abin nan bayan cikin wata 4 daga rantsuwa, ilal wata zuwa ga tashi, wato daga ranar rantsuwa ba ranar ta kai ƙara zuwa ga alƙali ba. Kuma da kun fa inna Allaha ghafurun, Allah mai gafara ne lahum gare su ma a tau abin da sun kabo da shi min darin mar'at na cutar da mace nan da rantsuwa. Rantsuwar da yayi in ya tuba ya bari ya komo shi kenan Allah ya gafarta. Wato ko mai rahimun bi majin ɗaya ne gare su. To in ya ki komowa fa wa in azama talaq.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa in azama talaq, sun kai niyyar saki, ai alaihi sun kai niyya akan saki da Allah ya fi ba su komo ba, falam yutuha, wato walam yutuhu ba su aukar da sakin ba, wa fal yutu su aukar da sakin kenan. Wato in ya zan baya niyya komowa ya sake ta, har in ya ki saki, wato abin an ka kai wurin alƙali ya ga ta an yi wata 4, sai ya ce to sai ki sake shi, in ta saki ya hukunce na tabbatar don a ɗauki khilafa, ko alƙali ce na raba su.
Fa inna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne da kaulihim ga magana su, alimun masani ne da azmin ga niyyar su. Al ma'ana laysa lahum ba'da tarabbus ma zikra illa al fai'a aw salam. Wato bayan jinkirin nan na wata 4, to babu wani jinkiri da za a sake musu, ko dai ya mayar da ita ko a wannan lokaci aka ce ta. Shi kenan. Daga nan sai ta fara idda.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عليم حكيم.
Mun yi cewa in an saki mace wadda yake ba yi dukuli da ita ba, ba yanka mata sadaki ba, an yi bai ko ɗaya an ka saki, ko kuma an ɗaura aure an ambaci sadaki an ka saki tun da ta tare ba. To nan ga magana wadda yake an riga an yi dukuli da ita ko an haifi 'ya'ya, yanzu kuma miji ya sake ta, ta yi zama ta ƙare idda, za ta yi ban kwana da shi, zai ƙyale ta yi haka nan, ga shi nan. Wal mutallaqatu.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
To walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, waɗanda an ka saki mata, waɗanda an ka saki wanda su an kai duhuli da su, suna da kuma wata kyauta wadda ke abin gwargwadon halin miji, gwargwadon halin mata, da kadar halin zawjaini wa ma yaliqu bihima. Wato in albashin ka abin nan jika guda ne, alƙali sai yanka gwargwadon ikon ka, mai kuma fan biyar gwargwadon na wala bi abin da tsarin wannan annal wajiba fiha ma alaihi zawjani, ma alaihi zawjani, shi mijin da matar su za su yi tsada ga abin da za ka bani kamin in bar gidanka. Wala hadda da kadari, babu iyaka gwargwadon abin da za a bayar, in ka yarda ya yarda shi kenan. Kun fahimta ko? Saboda ka in mutum ya saki matar ki ta yi idda ta kare za ta fita, to sai ta ce komai za ka bayar na guzuri. A tambaye ki ya faɗa, in ta yarda, in ba ta yarda ta ce a ƙara. Kun gane ko? Lakin yusannu an la tanqusa an 30 dirhama, an sunnanta kada kyautar da za ta ba da zakata dirhami 30. Kun fahimta ko? Kun ga kenan abin da za ka ci kullum wajen wata guda kamin ka samu wani miji.
To in nake da su mana zan ɗauki nan.
Saki ka zauna da ita ta ƙare idda, nan ba ta tamattu'i wajibi ne, ba mustahabi ba ne, ba kamar wancan ba ne. Kun gane? Wancan da yake ba haɗa komi ba, wannan haƙƙi ne. Zakara hukuna ya ambace shi cewa haqqan alal muttaqin li yadulla ala wujubihi fil muwaffaqati li wasf al ma'mur bi hadhihi taqwa, domin wanda an ka umarna an umarta an ka ce ki bayar, an ce in yana tsoron Allah yana son yi abin da Allah yake, to wajibi ne a kansa.
Ba da
Ibada wa kai. Wa ma taqaddama al muslimin fi haqqi ghairi al mususa, ba wanda an ka shafa ba, ita musahabi ne. Wato bai ko ɗayan kai ko an ɗaura aure tun ba su tare ba ya saki, nan mustahabbi ne wanda ke ba ambaci sadaki ba. Wanda an ambaci sadaki ta rabin sadaki da ya gare ta. Kun gane ko? Eh, wato shi gare ta ga abin nan wanda ba ta babu mustahabbi ne, li kawni fa'ilihi musina, domin mai kyautatawa an kace. Kun gane ko? Wallahu a'lam. Thumma qaba taqriban shamilan.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
To bayan ya ambaci aure da abin da ya shafi aure gaba ɗaya, To ya taho da taqibi lima taqaddama min al-ahkam wa qala kadhalika, kamar yadda Allah ya bayyana muku abin da ya gabata, haka nan kuma ya bayyana lakum ayati, ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum taqilun, ko za ku yi hankali, ay tadabbarun, ku yi amfani da hankalin ku zuwa kula bil hikmatil kaminati wara'a, ga hikima wadda an sako cikin waɗannan hukunce hukunce. Wa fi rahmatil mumtasila fi sanaya, kuma da rahama wadda ta shiga, wato wadda ake bi ciki, wadda ta shiga ta sifanta cikin waɗannan hukunce hukunce. Wa fi ni'matil lati tajalla bi silmi, kuma da ni'ima wadda yake tana bayyana ga zama lafiya. Wa yasidu minha ala al-hayat, bayan sanan ya tazubu akan rayuwar mutane duka.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت، وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To kuna in kawal kalamu ala al-hayat al-fardiyya, wato tun daga bayan kare kira zuwa ga addini an kai kuma abin nan addinai, sannan bayan kana an kai magana ta amarmarai ko to nan wato abin nan zakuwa nan rayuwa ta fardu, wato mutum shi ɗaya ko da shi daga iyali ta kare, wal a'iliya ta abin nan ta zama da iyali. Wa fi ma ya ce a samun mu'amala, ga abin da aka fi kuma hukunce hukunce na mu'amala tsakanin mutane kansu, wanda za mu ijtima'a jima'i, sannan da tsari wanda yake zai haɗa jama'a da yawa. To fahiya la tahkumu illa bi ittiba'i awamirillah, wato ita abin jama'an musulunci la tuhkumu, wato ba iya hukunta su in sai da abin nan, sai da bin umarnin Allah. Wala yanfa'u fiha hadar al-maut, tsoron mutuwa ba ya amfani, wato tilas ne sai an yi kamar yadda Allah ya ce. Wala tujlaw bil amani, kuma irin rayuwa ta wata jama'a gaba ɗaya ba a iya jawo ta da tatsuniyoyi, wato da tatsuniya ba ka yi haɗa mutane har sai ƙarfi. Wa inna ma tuhazu bil jiddi wa sidq al azmi, wato ana iya samun haɗuwar jama'a wato da abin nan tuhazu bil jiddi, da gaskiya, wa sidq al azmi, da kan ƙarfin niyya, wal istislam li amrillahi, da bi ga abin nan Umar abin nan hukuncen Ubangiji. Fa bada'a bi qissatin tufidu anna al-hadar min al-maut la yufidu al-hayat, ya fara da qissa wanda yake tana nuna cewa tsoron mutuwa bai sa kai tsawon rai, sai dai ka bi abin da Allah ya ce don ka rayar da jama'a abin nan hayatu mujtama. Yace ثم بدأ من هنا إلى آخر السورة في أمر ترتيب الاقتصاد. Daga nan kuma wato har zuwa ƙarshen sura, wato tartibi ne na yadda ake tattalin jama'a, tattalin arziki, min bina ilmurin na gina abin nan garuruwa, wasu ya kace da yadda ake tsayan abin nan shugabancin garuruwa, wasu jihar da fatauci. Fa qala, ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, wato ilmin ka bai kai ba ko baka gani ba, wato tambaya ta mamaki sa mutum yayi mamaki. Wata fiqin ila istima'i ma ba da kuma kamar an sama daidai ka ji in an ce baka gani ba, wato kana son ka ji menene. Ai alam yantahi ilmuka, sanin ka bai kai ga ila alladhina kharaju min diyarihim, ga waɗanda sun ka fito daga gidajen su, wa hum uluhum, suna da dubbai, ay arba'atun, wato 4,000 ko 8,000 ko 10,000 ko 30,000 ko 40,000 ko 70,000. Fadalan mata, wato don tsoron mutuwa. Wa hum qaumun min bani Isra'ila, wasu mutane daga cikin bani Isra'ila. Wa qa sa'ul biladin, al-loba ta auko garin ga garuruwan su faru sun ka gudu. Wa qala lahum Allah mutu, sai Allah ya ce musu ku mutu gaba ɗaya. Wato annoba ta same su suka wace da gari, za suna zaune wuri guda, sai wasu sun ka mutu sun ka ce a sha mu wace, sun ka wace.
Wato sai Allah ya so ku mutu. Ba ma su sun ka mutu sun ma haya sannan Allah ya rayar da su ba da samanin shari'an bayan kwana 8 ko kuma fiye da haka. Bi du'a nabiyin da addu'ar annabin son da ke kuma Hisqil bi ƙasar al-muhammala Hisqil wal qafi wa sukun al-zai fa atu dahara sun ka rayu zamani ila Hisqil wa huwa bil kulli shi an wa annabin nan na wanda ke kuma Hisqil wasan ke shine ake kuma bil kifli. Salisu khulafa'i bani Isra'ila shine kenan khalifa na uku na bani Isra'il. Bainahu wa bain Musa Khalid wa Yusuf. Tsakani ne da Musa akwai khalifa biyu, wato Khalid sannan Yusha sannan shi Zulkifli. Wa yuqalu anna qaumahu ashu dara, ana cewa wato mutanen sun waye sun rayu zamani alaihim asar al-maut, akwai alama mutuwa gare su. La yalbasuna thawban illa ada, a'a illa ada kalkafin kure, illa ada kalkafin, wato ba sa wato sai ya koma kamar likafani. Wa samarat fi asbadin, bayan haka nan kuma wannan ya ci gaba da ƴaƴansu. To wannan abin da an makasudi dai, inda duk kun ka zauna ku zauna nan wuri guda, gudu daga wuri guda ba a wace bai sa rayuwa, amma in kun zauna wuri guda to nan ne za ku iya taimakon junanku. Wato kenan ginin gari, kun gane ko ginin gari. Inna Allah la zu faɗin ala nas, Allah mai falla ne ga mutane, wato abin nan kafirai, walakin aksarun nas, amma mafi yawan mutane la ya'lamuna, wato ban sani ba, wai la shuruna, ba su godewa. Wal qasd min zikri khabar haula, abin da ake nufi ga ambatan waɗannan tashji'ul mu'minina al qitali walidha adafa alaihi, wato ayi azzai ƙarfafa musulmi ga yin yaƙi, wato su haɗu wuri guda su yi gari don su tsare kansu. Kun fahimta ko? Wa qatilu.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
To bayan zama wuri guda tilas kuma sai kun tsare kanku da yaƙi. Wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi don tsare, don ɗaukaka kalmar Ubangiji. Li ila idini, don ɗaukaka addinin sa, domin addinin kuma shi ke tsare ku, ba za ku yi faɗa tsakanin ku ba. Wa alamu anna Allah sami'un, ku san kuma Allah mai ji ne ga maganganun ku ko masani ne ga halayen ku, saboda haka yana saka muku. Ko kun haɗu bayan an hana ku fita, kuma tilas ne ku zauna wuri guda yadda ba za ku yi faɗa ba. Tilas kuma in ya ban wannan bai yiwuwa sai da bin abin da Allah ya ce. To man zallabi qurdaha, kuma ku tsare kanku kenan daga masu yaki daga waje. Man zallabi
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
To kuma a yi yaƙi don a tsare mutane daga masu yaƙin su daga waje bai yiwuwa sai da samu. Kun fahimta ko? Man zallabi qurda Allah hasana, wane ne zai ba Allah rance, wato rance mai kyau, bi infaqi mali fi sabilillah, wato ga shi da dukiyarsa don ɗaukaka wa kalmar Ubangiji. Aradan hasana, rance wanda yake mai kyau, da an yunfiqahu lillahi, ciyar don Allah azza wa jalla, an tsiri kalbin kuma da daɗin zuciya. Fa yudaifuhu, wato Allah ke rijin in ya masa shi lahu, wato bai rijin in ya ci gare shi, adafun kasira da in ya masu yawa, min asharin ila aksar min sab'in mi'a, wato tun daga abin ya musu har sau 10, daga na asharat da 10, min asharin ila aksar, wato da 10 zuwa fiye da abin nan, don a ƙafu mu'annas ne, wato ila guda, ila aksara min sab'in mi'a, wato har zuwa fiye da 700, kama sai a kamar yadda zai zo. Wallahu ya qabilu wa yabsutu. Allah kuma kada gudun talauci ya ce ya hana ka ciyarwa fi sabilillah, domin wato Allah shi ke baya, shi ke hanawa ga wanda ya so. In ya jarrabe ka da talauci ba mai iya baka, riƙe dukiya ba ta sakaban attajiri. Wa yabsutu kuma shi ke shin hidawa ga wanda ya ga dama. Yusufu liman ya sha'u imtihanan, don jarraba. In an baka gani kuma za ka ciyar don Allah, in baka ciyar ba kuma yana yamsewa.
Wa ilayhi turja'un, kuma zuwa ga Allah ake mayar da ku fil akhirati bil ba'th, tashin kiyama. Fa yujazikum bi a'malikum, a gani dukiyar da an ka ba ka yi aiki da ita don Allah ko baka yi ba, wanda an ka ba ka ban khalifa na raba ka, ka raba da kyau ko baka raba ba. Kun fahimta ko? To fa ma ya ci gaba.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا، إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين.
To an ce tilas ne mutane sai sun zauna wuri guda don su yi gari ko? Bayan haka nan kuma sai sun tsare kansu daga masu yaƙin su daga waje, shine a yi jihadi. To waɗannan yana yiwuwa babu shugabanci? Bai yiwuwa sai da shugabanci. To ga kissa na mai nuna mana yadda ake samun shugabanci. Fadima ya fi qissatin Isra'iliya, wato akwai kissa wadda yake ta gudana ga bani Isra'ila. Tadullu ala wujubi tauhid kalmatil umma, wadda yake tana nunawa ga wajen cin haɗa kalmar musulmi a al'umma. Bi taqdimi ra'isin sultani, shine a naɗa sarki wanda yake yana da iko. Eh, shine mai cikakken iko, shine sultani. Wala ta tafi siyadatu ruhiyya, ba yiwa ce wato shugaba ɗaya ne, liman ɗaya ne zalla, babu wani abu. Illa ma siyasa, sai akwai haɗan siyasa ya haɗa watan bibiya kuma yana izartarwa. Wala budda minhum ma'an, kuma tilas ne sai an sai sun haɗu ga mutum guda. In an yi su daban-daban ko abin ba zai yi ba. Kun fahimta ko? In ka bina da siyasa sai wannan masu addini su ware, in ka bina da addini masu siyasa sai su ware, shi ne sai an haɗa su ga mutum guda sannan zama zai yi. Wai su ma uku ma fi shasin wahidin aqwa wa aqdar, wato haɗuwar su duka cikin ga mutum guda ya yi zama ƙarfi kuma ya yi abin nan ba da ƙarfi na abin nan na zartar da haɗa kalmar musulmi. Qala ta'ala, Allah ya ce alam tara ila mala'i, wato baka gani ba kai mai saurare, ilimin ka bai kai ga wasu manya mala, wato masu shawara, mashawarta su ne abin nan mala, manyan mutane na mutane. Eh, parliament. Ba mu kare ba ta abin nan. Ka tsaya haka saurari abin sa ba ka nan tambaya ka zo. Alam tara ila mala'i, wato baka ga wasu masu shawara ba, wato shugabanni na bani Isra'ila min ba da Musa, wato bayan Musa, wato bayan Musa ya wuce. Wato qissatuhum wa khabaruhum, baka ga labarin su da wato qissatu da labarin su. Iz qala nabiyyun lahum, lokacin da sun kace wani annabi nasu, shi annabin nan nasu Samuel min nasr Harun alayhi salam, wato suna ne Samuel, yana daga cikin ƴaƴan Harun. Eh, suka ce ib'ath lana malikan, wato ka naɗa mana sarki, nuqatil fi sabilillah, mu yaki don Allah. Kun ga kenan wato siyasa fa tana iya yaki. Nuqatil ma'ahu fi sabilillah, wato mu yaki tare da shi da ɗaukaka kalmar Ubangiji, kan ta mu bi kalmatuna, kalmar muka haɗu, wa tarju wa narju ilayhi, ko wa tarju ilayhi, ita kalmar ta tafi zuwa gare ta, koma zuwa gare shi, in mun saba a tafi gare shi su gyara. Qala nabi, sai annabi ya ce musu hal asaytum in kutiba alaykum alqital, shin kuna tsammani ga wata qira'a hal asaytum warki, kuna tsammani in kutiba alaykum alqital, in an rubuta muku yaki, la tuqatilu, ba za ku yaki ba. Wato khabar asa kenan, wal istibhamu li taqrir tawqi biha, wato kenan in an kai wajarta muku yaki, matuƙa an yi sarauta kenan lalle za a yi soja kenan, za a yi yaki. Kuna tsammani in an ka wajarta muku yaki ba za ku yi ba?
In kutiba alaikum qitalu alla tuqatilu, qalu, sai suka ce, wa ma lana alla nuqatil fi sabilillah, ne an gare mu ba za mu yaki da ɗaukaka kalmar Ubangiji ba? Wa qad ukhrijna, ga sabubba sun zo, shine an fidda mu min diyari nan daga gidajen mu, abna ina kuma an fidda mu daga ƴaƴan mu da sabuhin watlin, domin na waje ma zakwa suna kame mu, ana kame ƴaƴan mu kuma ana kashe mu. Wa qad fa'ala bihim zalika qawmu Jalut, alhali mutanen Jalut su ne ke zakwa suna kamun su, suna kashewa. Wa nani ai la mani alana, ba abin da zai hana muna min ga yin yaki, ma wujudi muqtali, ta da samu abin da zai hukunta yin haka. Qala ta'ala, wa kenan mun yarda na tsamu na sarki don mu yaki mu kare kanmu. Wato sai Allah ya ce, fala ma kutiba alaihim alqital, lokacin da aka rubuta musu yaki, tawallau an, sai suka kauda kai daga yaƙin, wajabun wajabanu, sun ka ji tsoro, illa qalilan min, sai kaɗan daga cikin su. Wa hum abarun nar, su ne kamar yadda kisa na nan tafe, su ne suka keta da kogi ma a tsami, kama sai a kamar yadda zai zo.
وهم الذين عبروا.
Wa hum alladhina abaru, akwai alladhina, wa hum alladhina abaru nar, su ne waɗanda yake sun ƙetare abin nan teku, kogi, ma qalu, kama sai a kamar yadda zai zo. Wallahu alimun bil zalimin, wato Allah masani ne ga masu zalunci. Wa mujazihi, mai sakan samu suna sai kuma in an ka ce mutum yayi yaki yaki kuma yayi abin da ya zalunci kansa, domin ya ce a to a rushe al'umman musulmi. Wasu ubangijin sa irsala malikin, shi naɗa musu sarki. Fa ajabahu ila irsali Talut, sai Allah ya musu jawabi na cewa an naɗa Talut, tunanin cikin su an naɗa shi, shine sarkin su. To wa qala lahum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفيه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
To ba an ce haɗa sarauta da abin nan da wa'azi ya fi zama akadar, amma mutane ba su ɗauka. Don haka wato abin nan cikin Bani Isra'ila biyu ɗaya na haɗa Dawud da Suleiman. Cikin musulmi fa biyu ɗaya na haɗa duka, Abubakar da Umar. Saura bai haɗu ba, wannan su isa nan, wannan su isa nan, ko ba shi ne ba? Don haka wato rarrabawa ya yi sauƙi. Wa qala lahum nabiyuhum, wato annabin sai ya ce musu, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah ya aiko muku Talut ya zan sarki gare ku. Wato ismuhu Shawul, shi Talut ibn Qais min aulad Binyamin, ya cikin ayyan Binyamin bin Yaqub. Wanda cewa bi Talut, ai mai suna Talut, laqabi da Talut li tuli, don tsawo gare shi. Wannan ya nuna kenan abin nan lugar abin nan Ibraniya kusa take da Larabci. Wato Allah ya aiko muku abin nan Talut ya zan sarki gare ku. Qalu, sai suka ce, anna yakun lahu mulku alaina, ina wato mulki zai samu gare shi akan mu, wa nahnu ahqqu bil mulki minhu, alhali mu mun kai cancanta da mulki bisa gare shi, li'annahu laysa min sibtil mamlaka, bai cikin gida na yaki na sarauta, wala nubuwa, bai cikin gidan annabci. Fal mamlaka mukhaffafa, fa ba fa ba ne ma ne mahsusatin da sibti Yahuda, wato gidan sarauta an keɓance shi da gidan Yahuda. Bizalil mujama wa dal muhmala, yana yi wa ce Yahuda ko Yahuda. Wa minhu Dawud wa Sulaiman, Dawud da Sulaiman suna gidan abin Yahuda. Wannan nubuwa kuma annabci ita kuma bi sidqi, bi sidqi lawaya, sidqi ne, wato ga gidan lawaya.
Ibn Yaqub alaihi salam. Duk annabawan bani Isra'ila in ba waɗancan ba gidan Lawaya ne. Don haka nan kuke ganin ko cikin Bible suna cewa Labati, wato domin gidan malamai kenan. Wa Talut lam yakun min ahadi hadaini sibtaini, wato shi Talut wanda an ka naɗa ne sarki bai cikin gidan Lawaya, bai cikin gidan Yahuda, bal min walad Binyamin, yana cikin ƴaƴan Binyamin. Wa kana dabbagan, wato sana'a shi jima, aura in ko makiyayi ne. Saboda haka da an ka ce an naɗa shi sarki, sun ka ce ba su yarda ba, yaya bai gadi sarauta ba ce ba shi. In hanka ko kala walam yusu fata bil mal, kuma ba ba shi wadata ta dukiya ba, bai da samu wanda yake zai tsare mutane da shi, yadda ini biha ala iqamatil mulki, wato bai da samu wanda yake da samun nan zai iya tsare dukiya, zai abin nan zai iya tsare mulki. Qala annabi lahu, sai shi annabi ya ce musu inna Allah qad istafa, wato Allah ya zaɓe shi. A ce kenan wanda za a zaba da mulki sharadi shi zan mai halin kirki wanda yake abin nan zaɓen Allah ya zaɓe shi alaikum gare ku. Wa zadahu basatan, ya ƙara masa wadata fil ilmi da ilmi wal jismi da jiki, wato ya yi kowa ilmi kuma wajen abin nan kyawun jiki, wato halitta shi mai kyawu ce. Wa kana alam bani Isra'ila ya yi su yawma idan aran nan, wa ajmalahum ya yi su kyawu, wa atammuhum khalqan kuma khulqan ya yi su cika halaye. A sai kenan waɗannan su ne surorin da za a diba kamin a naɗa shugaba. Eh, wato abin nan ga haiba ga ilmi. Wallahu yuti mulkahu man yasha, kuma Allah na ba da mulkin sa ga wanda ya so, ba wai abin nan ibtila ko wanda ya so ya jarraba shi zai ba shi, in tuta abu wanda ya so ya ba shi. La atirada alaihi, babu saba abin nan, ba ya ce ma Allah dan me kai kaza. Wallahu wasi'un fadlahu, Allah kuma mai faɗin falala shi ne, alimun masani ne biman huwa ahlul lahu, ga wanda ya cancanci mulki. Wato wannan ya nuna kenan babu gado, amma ga sharuɗan da za a bayar da ilimi da abin nan da haiba, kun hanka ko da halaye masu kyawu. To ci gaba. Wa qala lahum
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To wa qala lahum nabiyyun, sai annabin sai ce musu lamma talabu minhu ayatan ala mulki, sun kace to in ya zan wato Allah ya nada shi, to ni alamar da za mu gane Allah ya nada shi. To sai ya ce musu inna ayata mulki, abin da ayar da cewa an nada shi an sarauta, an ya ce kuma sabuto, wato akwati ya zo muku, wato akwai wani akwati nasu wanda yake an jaye su an karɓe. Kun hanka ko kana fihi suwarul anbiya, shi wannan akwati abin da a ciki surorin annabawa. Anzalahu Allahu ala Adam, Allah ya saukar da wannan akwati ga Adam, wa samara ilaihi, ya doge har ya kawo ga bani Isra'ila. Wa galabarhum al-amalik, akai amalika, wato dogayen mutane waɗanda yake a su ne asalin Larabawa, suka rinjaye su alaihi akan sa, aka buhu sun karɓe shi da gare su bi sababi ma waqa minhum min al-ma'asi, don abin da ya auku gare su na sabo. Don kun ga mutane Allah ya ba su wata ni'ima, suka bar ni'imar nan suka saba ma Allah, sai Allah ya amse ni'imar gare su. Hatta wato abin alamar mulkin su muna sai a amse. Da wa fashu ko wa fashu zina, kuma da abin nan sabo a akuwa zina cikin su, hatta ala qari'at al akan hanya ma sai ta zina. Wa kanu yasabbihuna bihi ala abin, shi wannan akwati da shi suke abin nan addu'a, in matuƙa suna ganin su sai kalmar suka haɗu, wato akan matsiyan da shi suke abin nan falu lilisi na ƙwarai ga dan yin kalmar suka haɗu su yaƙi su wurin da ya matsiyan su. Wa yuqaddimuna fil qitali, kuma in su za a yaƙi shi a gaba shi akwati, wa yadkhuluna ilayhi, suna nutsuwa matuƙa suna ganin sa. To yanzu saboda wannan banna da ta same su har Amalika sun ba sun karɓe. To yanzu ga shi an naɗa musu sarki dan abin ya lalura ta same su har suna son a naɗa musu sarki don su haɗa kalmar su. An naɗa musu, sun ce to ba su yarda ba sai sun ga wata alama. Haka ce to alama Wannan akwati shine za a bashi. Inna sakinatin, cikin wato akwatin nan akwai natsuwa ga kulu ga zukatan ku. Min rabbikum, wato daga wajen ubangijin ku. Wa baqiyatu mimma taraka al Musa wa al Harun, kuma daga ciki akwai wani sauran abubuwa wanda daga cikin abin da Musa ya bari, ko mutanen Musa wa al Harun da mutanen Harun, ko su Harun din ai taraka kuma wato abin da sun ka bari ciki, wato wahiya su ne na al Musa, akwai takalmin Musa ciki, wa asahu da sandashi, wa amamata Harun da rawanin Harun, wa qatibin min al manni, sannan da abin nan kwando na abin nan na manni da salwa wanda sun ka dora shi ya'yan abin nan Garba allazi kana yanzu na wanda ya zaina sauka gare su, wa zalil alwa, sannan da guntayen alluna na saura, ai abin nan kisa da hawa to karayin alluna. Waɗannan su ne a cikin wannan akwati. Kun ga wannan babban akwati ne ƙwarai sai da tarihi. Tahmilu mala'ika, kuma zai zo ba kowa zai kawo shi ba, ku gani ya zo cikin iska ya sauka gaba da qalu, mala'iku na ɗauke da shi halin min fa'il ya tiku ko nan ta ko inna fi zalika la'ayatin lakum, ga wannan abu akwai aya gare ku bisa ga mulkin sa, in kuntum mu'minin, kun zama masu imani. Wato wannan ya nuna kenan a ce ana son kuma sarki yana riƙe da wani abu na tarihi wanda ke abin ma haɗa kalmar mutane. Fa amalat mala'ika, sai mala'iku sun ka ɗauko wannan akwati baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa, wa hum yanzuruna ilayhi, suna kallo yana tafiya, hatta wala adhu inda qalu, har sun ka aje turin qalu. Fa aqarru bi mulki, sun ka ce yanzu kan mun yarda, mun san wannan yayi ƙarfin mu. Wata fara ila jihad, sun kai gaugawa ga karɓar za a yi jihadi. Fa kasara min, akwai min shubabihim 70,000, ya zaɓi soja yara wato 70,000 aka abin aka sa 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 sa.